Sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar biyar ne suka rasa rayukansu sakamakon taka nakiya da motar da ke ɗauke da su ta yi yayin da suke sintiri a yankin Torodi da ke kudu maso yammacin ƙasar, inda har-haren ƙungiyoyin masu da'awar jihadi ke ƙara yawaita. Kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta Nijar ta sanar ranar Lahadi. Lamarin dai ya faru ne a ranar Juma'a a lokacin da wata motar sintiri ta sojojin Nijar kin ta kan wata nakiya da ake kerawa da hannu. Kuma abin takaici, in ji wannan sanarwa, shine hatsarin ya sanadiyar mutuwar sojoji biyar tare da raunata uku. Sojojin da aka kai wa wannan hari na Sari Kanoke wani ɓangare ne na rundunar yaƙi da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi na Niger da aka ma lakabi da sunan Niyya, mai ƙarhin dakaru 2,160 da aka kafa a watan Fabrairun da ya gabata a kudu maso yammacin ƙasar kusa da Burkina Faso. Tun daga shekarar 2017 zuwa yau ne yammacin Nijar ke fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyin masu kaifin kishin Islama, duk kuwa da ɗimbin sojojin da ke yaƙi da masu jihadi da kuma dokar ta bacin da gwamnatin ƙasar ta ayyana a yankin. Hare-haren da ake kawa sojojin ya zama ruwan dare a sassan Toro da Dagote, musamman a yankin da ake kira na iyakoki uku tsakanin Nijar, Burkina Faso da Mali, da ke zama mafaka ga masu jihadi na Sahel, ciki har da ƙungiyar IS a babban Sahara. Koma a ranar 16 ga watan Fabrairun da ya gabata, sojojin Nijar biyar ne suka rasa rayukansu da wasu biyu kuma suka jikita sakamakon fashewar bam a Gote, a cewar ma'aikatan tsaron ƙasar. A farkon watan Janairu duka dai na wannan shekara ta 2022, wasu jami'an jandarma na Nijar kin uku ne suka rasa rayukansu sakamakon fashewar wani bam kin da aka ƙera a sashen Torodi da ke makwabtaka da Gote da kuma kusa da Burkina Faso. Waɗannan gungu na masu jihadi sun ɗauki matasan Nijar da dama aiki, musamman a yankunan kan iyaka da Burkina Faso, inda 'yan bindigar suka kafa sansanoni da dama a wurin, a cewar majiyoyin tsaro.